Eh, ba mamaki gaskiya zai ka gaskiya da ƙalubale sosai a gaban shi. Kano ba wai ƙaramin local government ba ne ko kuma ba wannan ba ne gaskiya. Malamin Daurawa zai tsaya malamin sa kawai gaskiya.
Sha'anin dimokuraɗiyyar an mai da shi coge.
An bata sunan ƙwarai.
Fasalin a Najeriya ya zam kamar shinge.
An bata sunan ƙwarai.
Wadda bai cikin kewayen sai dai a marƙage.
An bata sunan ƙwarai.
Motar dimokuraɗiyyar tana tana goge.
An bata sunan ƙwarai.
Tifinta zai bindiga wasu wa'adi yayi.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin da ke zagayawa cikin gari domin jin ra'ayoyin al'umma game da abun da ke faruwa a siyasance. A yau za mu zagaya cikin gari ne domin jin ra'ayoyin al'umma game da abin da yake faruwa a siyasar jihar Kano tsakanin Malam Daurawa da kuma gwamnatin jihar Kano, har kuma zuwa ga kiran da al'umma suke masa ne ya fito takarar gwamna a jihar Kano. To shin ya kuke gani, shin zai iya ci? Amma dai ku biyo mu don jin yadda za ta kaya tsakaninmu da al'umma. Assalamu alaikum malam, sunanka?
Salam. Sunana Ibrahim Yunusa.
To Malam Ibrahim Yunusa, shin ya kake ganin yanayin kiran da mutane suke akan malaman addini su fara shigowa siyasa? Shin kana ganin kiran nan yayi?
Eh, kiran yayi sosai, saboda da dumo aka ce malamin addini ya shigo siyasa, to ana ƙoƙari a kawo gyara ne saboda yanayin ci gaban al'umma da sauransu.
Kuma kana ganin kiran da 'yan Kano suke yi wa Malam Daurawa akan ya fito siyasar Kano, kana ganin in ya fito zai ci?
Eh, abin da zan ce shine abin da yasa ake cewa malamai su fito su shiga maganan harkan siyasa shine saboda dimo aka ce malami ya fito siyasa, za a samu gyara da ci gaba sosai ta fuskan abubuwan da ya kamata a samu.
Assalamu alaikum malam, ya sunanka?
Alaikum salam, sunana Usaini.
To Malam Usaini, shin ya kake ganin kiran da mutane suke akan malaman addini ya kamata su shigo siyasa? Shin kana ganin kiran nan yayi?
Gaskiya kiran nan bai yi ba, saboda dalili idan aka malaman addini suka shigo siyasa, abin zai ƙara cabewa ne.
Ok, abin zai ƙara taɓewa. To amma kana ganin kamar yadda 'yan Kano yanzu suke kiran ya kamata Malam Aminu Daurawa ya shigo siyasar Kano, shin kana ganin idan ya shigo siyasar zai ci kuwa?
Eh, ba mamaki gaskiya zai ka gaskiya da ƙalubale sosai a gaban shi. Kano ba wai ƙaramin local government ba ne ko kuma ba wannan ba ne gaskiya. Malamin Daurawa zai tsaya malamin sa kawai gaskiya.
Assalamu alaikum malam, ya sunanka?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, sunana Kamis Tahir.
To Malam Kamis, shin ya kake ganin kiran da mutane suke akan malaman addini ya kamata su shigo siyasa? Shin kana ganin kiran nan yayi?
To, ai wannan kira ne wanda yake wajibi. Sabila da wato in kuka duba 'yan siyasar mu a zamanin yanzu, mutane wanda suka karanci wato boko ba san wato addini sosai ba, su da background a addini. Amma kasancewa a samu mutane masu addini wanda suna da background a addini, sun san darajar mutane, sun san me Allah ya ce akan shugabanci. So abu ne wanda yake da kyau a ce su ya kamata su jagoranci al'umma. Na dama siyasa addini ne. Kalmar karan kan kalmar siyasa ma ya samo asali daga addini ne. So amma kuma sai aka bar wa mutane wanda ba su da ilimi sosai a kai.
To shin kana ganin kamar yanzu yadda mutanen Kano suke kiran ya kamata Malam Aminu Daurawa ya fito takara a Kano kenan, shin kana ganin idan ya fito din zai iya ci?
So wannan ai yar manuniya ta nuna ko abin da ya faru, misali kawai ya ajiye aiki ne, amma ki ga inda mutane suka yi ta misali maganganu, suka yi ta complain, suka yi ta kawo abubuwa, suka akwai masoya da yawa wanda su masoya ne na misali shi mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, amma kuma sun ja baya sabila mutane wanda suka san addini, suna son addinin su, suka goyi bayan Malam Daurawa. To kun ga wannan babban manuniya ne na cewa lallai in Malam Daurawa ya fito ya ce dai nemi gwamnan Kano, insha Allah muna ganin da iya samun natija abu. Mun gaji da siyasan wato jahilai wanda ba san me suke yi ba, wato masu ilimi ne a boko amma kuma gaskiya ba san me suke yi ba a addini. To kuma dole in dai baka san me kake ba a ɓangaren addini, dole a samu problem.
Assalamu alaikum malam, ya sunanka?
Sunana Hamza Ibrahim.
To Malam Hamza Ibrahim, shin ya kake ganin irin kiran da mutane suke yi akan malaman addini ya kamata su shigo siyasa? Shin kana ganin wannan kira yayi?
Eh to, kin san kowa da kalan tunaninsa a rayuwa, kuma kowa da kalan abun da yake kallo. Wani lokaci ma iya tunanin kira ga su su zo su shiga siyasa wani abu ne da zai kai mu ga mafita. Amma mu san cewa kowane abu yana mazauninsa ne da kuma matakinsa.
E, zamowanka malamin addini bai zamo lalle ka qualifying ka shiga siyasa ba, sabila da ita ilimin siyasa daban ne. Yawwa, ta iya yiwuwa ka zamo kana da kyakkyawan mu'amala wajen wa'azantarwa, amma ya zamo baka da kyakkyawan mu'amala wajen shugabantan al'umma da kuma al'amuran yau da kullum. Yanda mu 'yan adam ne, tara muke, ba mu cika goma ba. Duk yanda ka kai ama bara ama ba. Ni in nayi tsammanin nan daidai ne, shi zai ga ba daidai ba ne. To har ga Allah, ni to my thought kenan. It's good a ce sun involving a hidiman siyasa in some aspect, in some aspect kuma actually ni I'm not in support of that. The reason why I say I'm not in support of that shine, like, mutane mu kamar mu normally cultural, mu mutanen arewa ne, muna respecting malamanmu. So when in muka ga malami yayi ba daidai ba, wani zai ce a ni dan Izala ne, maybe shi dan ɗarika ne, shi sa nake zagin sa. Wani zai ce a dan Shi'a ne, ba da wannan ba. To tun daga wannan mun fara dividing cewa ba za su iya mulkin ba kenan.
Amma kana ganin yanzu kamar yadda mutanen Kano suke kiran ya kamata Malam Aminu Daurawa ya fito takara, shin kana ganin in ya fito din zai iya ci?
Eh to, kisan Kano waje ne da is dynamic ne, baka isa ka faɗa me da ya faru a wajen ba. Kamar yadda suke faɗa, tumbin giwa ne ko me, ai Kano ko da me ka zo an fi kaya. To ta iya yiwuwa Aminu Daurawa, if he come, based on abubuwan da yake yi, ya sa ya scaling, sabila da he's doing a nice job actually, maganan Hisba. To wasu kuma baya abu mai kyau, sabila da ya dan taɓa rayuwarsu. Kin sani ma yanzu ka dan taɓa rayuwa na, duk abu mai kyau dan ce baka mai kyau fa, sabila dan adam ne ni, ban da adalci. Yau muna wahala a Najeriya, in yi na samun kuɗi da yawa a mulkin na kyau, but once na zamana ni ina jin duka ne a ƙasar nan, bana gane komai. Based on mutanen mu, wai kana karɓan kebula, to zan ce bai da kyau ko mulkin na a canja. To maybe ta iya yiwuwa ya ci, ta iya yiwuwa bari cin ba, amma yanayin kiran da suke masa shine dai iya attesting yiwuwan cinsa, tunda mutane ne masu alkawari.
Okay, assalamu alaikum malam, ya sunanka?
Alaikum salam, sunana Yushau Muhammad.
To Malam Yushau Muhammad, kana ganin ya kamata kamar yadda mutane haka suke kiran ya kamata malaman addini su shigo harkar siyasa, kana ganin shin wannan kiran ya kamata?
Eh to, gaskiya ni a nawa shawarin, maganar siyasa malaman nan, ni dai in dai ta ni ne, ba ni son su. Sakamakon siyasa ya danganci cin mutunci, ko ni dai abin da abu mara kyau, duk dai something irin wannan abubuwan su ya danganta. Amma ni gaskiya in dai ta ni ne, ba na son su. Sakamakon a gaban mu ma akwai wani ɗan siyasan da ya taɓa cewa in dai har da ka yi siyasa, to dole ya ka dawo mutumin banza, ya ka ɗauki sai kayan shaye-shaye ka saya wa mutane, ya ka ɗauki makami ka ba wa mutane, da dai irin something irin wayannan abubuwa. To saboda haka kin ga malami bayan da ya yi siyasa, muddin kuma ya ce dai to dai yi wannan abun, in kuma yi, kin ga an ɓata abin da ya shafi addini. A ce kana malami kuma ka shiga wannan hidiman, gaskiya ni in dai ta ni ne, ba na son su yi. Sakamakon in dai suka yin abin da ya kyau, amma in kuma ya zamana sun taɓe, to fa tamkar addini ne ta taɓe. Ba za a dubi siyasa ba, da a dubi cewa malamin addini ne ya kaza. Saboda haka gaskiya in ta ni a bar wa'anda suke yin su yi ta yi, tunda a cikin su ma ana dan samun na Allah na gari, maybe in aka ci gaba da ci gaba da samun na Allah.
Ok, to kana ganin ya kamata kamar kiran da mutanen Kano suke akan ya kamata Malam Aminu Daurawa ya fito takara, shin kana ganin in ya fito takarar zai iya samu?
Gaskiya ba lallai ya samu ba, saboda in ya fito ya tamkar dai buga wa ɗan Kwankwasiya ne. Kuma wallahi a Kano, a yanda na lura, in dai har mutum na tare da Kwankwaso, to fa dai a yi cuwa-cuwa ko maguɗi.
Assalamu alaikum malam, yayi sunanka?
Sunana Muhammadu Nuru.
Malam Muhammadu Nuru, shin kana ganin irin kiran da mutane suke yi ya kamata malaman addini shigo harkar siyasa, shin kana ganin wannan kira yayi?
A'a, yayi, wallahi tallahi yayi, sabila da duk abin da a ce in ba sa malaman addini ba, to waye su waye da kawo su sa? Su ne masu wayar da mutane hankali dama a kai, su gaya wa mutane gaskiya siyasan yaya take. Su ne dama za su rene mu, suna gaya mana maganganu wanda ya kamata suna gaya mana.
To shin kana ganin yanzu kamar yadda Kanawa suke kiran ya kamata Malam Aminu Daurawa ya fito takara a jihar Kano, shin kana ganin idan ya fito din zai iya samu?
Eh to, ka san al'amarin an ce maka na addini abu ne mai wahala matukan gaske, amma kuma mu ni ma ina goyon bayan da ya fito gaskiya, malamai su shiga siyasa, sabila da su fito suna yin siyasa, dan su ne suke gaya mana yanzu cewa siyasan mu shiga mu na yi.
To kuma kaga idan suka fito, su ne ya kamata dama su zama jagororin mu, tun da dai dama yanzu ma su ne jagororin mu. Su suke gaya mana muke bi, su suke ce mana mu bar wannan mukan bari, su ce mana mu yi wannan mukan yi. To kaga duk abin da za a yi dama sai da addini.
Assalamu alaikum malam, ya sunanka?
Amin wa alaikum salam. Suna na Muhammad Sabitu.
To Malam Muhammad Sabitu, shin kana ganin yanayin kiran da mutane suke na ya kamata malaman addini shigo harkan siyasa? Shin kana ganin idan sun shigo din yayi?
Eh, haka ne, gaskiya da za su shigo da mu ji daɗi sosai mu karan kanmu.
To kamar yanzu a jihar Kano abin da ke faruwa, suna ganin ya kamata Malam Aminu Daurawa ya shigo harkan siyasar Kano. Shin kana ganin idan ya fito din zai iya nasara?
Haka ne, wannan kuma yana ga Allah. An Allah yadda mu dai mutane irinmu da yawa, akwai irinmu da yawa wanda za a iya mara mishi ba, kuma muna mishi yaƙinin Allah da inda har ya fito zai samu.
Ku dai ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu ta TTV a dukkan kafofin sada zumunta ta zamani. Mun gode.